Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa sai bayan babban taron jam'iyyar ne Shugaba Tinubu zai zaɓi wanda zai masa mataimaki a zaɓen shekarar 2027. Mahara sun kashe akalla mutane 17 a ƙananan hukumomin Mangu da Bokkos na jihar Filato. Rundunar 'yan sandan jihar Ondo ta gano maɓoyar wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne. Daga ƙasashen ƙetare, ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta ce wasu 'yan bindiga sun kashe sojojinta 34. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Hauwa Umar Tela. Fadar shugaban Najeriya ta bayyana cewa sai bayan babban taron jam'iyyar ne Shugaba Tinubu zai zaɓi wanda zai zama mataimakinsa a zaɓen shekarar 2027. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a wata hira ta musamman da ya da manema labarai a Abuja. A bayanan, rashin jituwa na neman bullowa a APC kan wanda zai yi wa Tinubu mataimaki bayan da gwamnonin APC suka amince da shugaban ƙasar a matsayin ɗan takara a jam'iyyar a shekarar 2027. A ƙarshen mako ne dai aka kusa baiwa hammata iska a taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar na shiyar Arewa maso Gabas, bayan da wasu 'yan jam'iyyar suka zargi wasu jagororin jam'iyyar da rashin ambatar sunan Kashim Shettima a lokacin da suke jawabin amincewa da Tinubu a matsayin ɗan takarar. Sai dai tun bayan faruwar lamarin ba a ji ta bakin fadar shugaban ƙasar ba, lamarin da ya sa wasu ke ganin akwai shirin janye Kashim ɗin daga takarar a shekarar 2027. To amma Bayo Onanuga ya musanta wannan zargin, yana mai cewa lokaci ne bai yi ba. A nan kuma al'ummar Najeriya na ci gaba da bayyana mabambanta ra'ayoyi game da yunkurin rundunar sojin saman ƙasar na sayo sabbin jiragen yaƙi daga ƙasar Amurka domin magance matsalar tsaro a faɗin ƙasar. Al'ummar dai sun bayyana cewa madadin jiragen su riƙa kai hari kan 'yan ta'adda, a wasu lokuta suna kai hari ne kan fararen hula, lamarin da ke haifar da asarar rayukan mutane sakamakon harin kuskure da dakarun sojin ke yi.
Ni ba da goyon bayan cewa wai a ɗauki kuɗi a siyo wani kayan yaƙi. Kawai kayan yaƙi kawai a haɗa mutane kawai waɗanda suke wannan area da abu yake dama har da na wani waje ma su kawo musu ɗauki, a san yadda za a yi kawai. Ai mutanen ba gagarar gwamnatin ma ba gagarar ta suka yi ba, bare kuma al'umma, tunda akwai masu taimako kala-kala. Saboda haka ita ma gwamnatin ba ta yaƙi da su ne, kamar ɗaure musu gindi ma take yi ake ci gaba da yi.
A magana jiragen yaƙi, wannan wani zance ne daban ake gwamnati take yi. Gwamnati ba da gaske take wajen yaƙar 'yan ta'adda ba. Don babu yadda za a yi wani mutum a ƙasa, ba gwamnati ba kowa ba, ya ɗauki makami ya zo yake yaƙar al'umma, kuma a zuba mai idanu ana kallon sa an bar shi ƙyale ya kai kawai. Ba wani mutum da ya ƙarfin gwamnati. Gwamnati ce sama da kowa. So mutukar an kowa ya ƙyale ya kai. Kawai wannan ta gari kawai ina ganin kamar gwamnati kawai ƙyale su kai. Ba wai kawai su ake yaƙe su ba. Wannan shine.
A gaskiya ni ba na ra'ayin wannan. Idan ka duba za ka cewa shekara da shekaru ana tafi da kuɗin makaman nan, an ce an sai jiragen, an ce jirage sun zo, an ce wane ne. Amma har yanzu kullum abin nan ƙara ci gaba yake, kullum ta'addanci na ƙara ci gaba yake. Sannan kuma abin haushi ma sai ka ji an ce wai maimakon sojojin nan an ce an saya musu kayan aiki su je su yaƙi 'yan ta'addan nan, amma sai ka ji an ce wai an yi kuskure, makami ya kawo ya faɗa kan farar hula. Wannan kaga ba daidai ba ne ba. So haka ya kamata a magance irin wannan abun. Wannan abun da ake gaskiya yana ganin ba daidai ba ne. Ya kamata gwamnati ta tsaya ta yi abin da ya kamata, a jajirce don a kwato wa ainihin talakawa nan 'yancin su. Kuma talakawan nan su ne suka fito suke zaɓen nan, kuma su suka zaɓi shugabannin. To ya kamata a ce shugabanni su jajirce don su ga cewa sun yi abin da ya kamata. Amma bai kamata ba a ce kullum talakan nan shi ake ta kaiwa ƙasa, ake kaiwa ƙasa, ake ta kaiwa ƙasa. To ya kamata su sani cewa akwai lokacin fa da talaka ba shi ma fa yana nan fa akwai abin da yake a zuciyarsa. Saboda ba don komai ba, saboda irin abubuwan da yake gani yau da gobe. Ba ilimi wadatacce, ba ruwan sha, ba wuta, ba ɗin yayi wa komai. Saboda haka su kaɗai suke wadata kansu da kansu. Wannan yana da kyau a ce su tsaya su san abin da ya kamata. Domin gaskiya ƙura tana nema ta kai bango, musamman mutane da samu sa ce ba su zaɓe ba. Amma ni ina ganin ba rahin zaɓe ba ne ba. Wannan ya kamata dai a tsaya, gwamnati tsaya su gani cewa me ya kamata su yi wa talakawan nan, domin talakawan nan su ne ainihin ƙashin bayan su. In ba talakawan nan ba su.
So ya kamata su tsaya su yi abin da ya kamata.
A nan kuma tsohon sanatan jihar Kano ta tsakiya, Sanata Bashir Garba Lado, da ya shirya gasar karatun Alkur'ani domin tunawa da mahaifiyar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, Hajiya Abibatu Mogaji, ya gwangwaje waɗanda suka yi nasara. Sanata Lado ya miƙa makullan gidaje sabbi fil ga mutane uku da suka nuna ƙwazo a gasar da ta gudana a jihar Kano. Manema labarai sun rawaito cewa an shirya taron ne don girmama marigayiya Hajiya Abibatu da kuma ƙarfafawa matasa maza da mata gwiwa wajen haddace Alƙur'ani mai girma. Yayin da yake miƙa makullin gidajen ga waɗanda suka ci gasar, Farfesa Ali Muhammad ya ce gasar na nufin tunawa da rayuwar Hajiya Abibatu. Farfesan ya ƙara da cewa wannan mataki ya bayyana gasar a matsayin cusa Alƙur'ani a zukatan matasan. Ya ce kyaututtukan sun hada da gidaje masu ɗakuna biyu da falo ga waɗanda suka zo na biyu. Sannan waɗanda suka ɗauki mataki na farko sun samu gida mai ɗakuna uku da falo. Gasar karatun Alƙur'anin ta samu mahalarta daga dukkanin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, inda fiye da matasa 100 suka shige ta. A nan kuma masana harkokin siyasar Najeriya sun ce duk ƙasar da ke bin tsarin demokuraɗiyyar Amurka da Turai ba za ta taɓa fita daga cikin matsalolin da take fama da su ba har sai ta sauya tsari. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ne ya bayyana hakan, inda ya ce matuƙar ƙasa za ta riƙa bin tsarin salon demokuraɗiyyar Turai, to ta kwana da sanin cewa ba ta shirya fita daga cikin matsalolin da ke damunta ba.
Abubuwa uku kawai zan tsokaci a kansu, a watakila kowanne a minti ɗaya. Na farko shine, idan kun lura, yawa-yawan masana ilimin siyasa waɗanda a turanci ake kira political scientist ba sa sha'awar shiga siyasa. Na biyu, mafiya yawan waɗanda ake kira 'yan siyasa ba sa sha'awar ilimin siyasa. Na uku, tsarin demokaradiyya irin ta Turai da tsarin mulki irin na Amerika, wato liberal democracy da presidential system, wanda su muke yi a Najeriya, ba za su taɓa fitar da mu ba, ko suwaye suke amfani da su. Ga dalilai na. Na farko, idan kun lura, yawa yawancin masu ilimi suna so su aiwatar da iliminsu. Duk likita baya gudu daga aikin likitanci, ko a asibitin kansa ko a na al'umma. Duk lauya yana so ya practice. Duk masanin ilimin noma yana da gona. Duk wani masani yana ƙoƙari ya aiwatar da abin da ya koya, amma masanin ilimin siyasa baya sha'awar ya shiga siyasa. Dalili, saboda bayanan da Buraji da Dr. Sufi da duk sauran waɗanda suka yi bayani suka yi. Waɗannan dalilan, ina tunawa a 2005 da na yi wani ɗan kwas a Ingila, a University of Birmingham, da za mu sallama, sai wacce ta shugabanci zaman, Baturiya, ta tambaye mu, akwai wanda yake sha'awar ya shiga siyasa in ya koma ƙasarsu? Participants suka yi ta faɗa, kowa yi faɗa, ban ce uffan ba. Sai da ta ce min, "Dr. Dukawa, baka ce komai ba." Na ce ni ba na sha'awar shiga siyasa saboda mu a ƙasar mu siyasa ba ta rabuwa da 'yan ƙarya, 'yan yaudara, ɗan ha'inci, ɗan kafin na ƙarasa sai ta ce, "Ai ko a nan ma haka ne, ko ina ma haka ne." Ma'ana, duk inda liberal democracy yake haka ne. Saboda haka kuke ganin abin da kuke gani.
A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta sanar da kama mutane 398 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a cikin wata babbar samame da aka kaddamar domin kawar da masu aikata laifi a faɗin jihar. Wannan farmaki da aka gudanar cikin kwanaki 9 na farko na ƙarƙashin rundunar haɗin gwiwa ta musamman da gwamnatin jihar ta kafa, inda rundunar 'yan sanda ta jagoranta. Kakakin rundunar DSP Mansur Hassan ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar 18 ga watan Yuni, inda ya ce samaman ya biyo bayan sahihan bayanan sirri da suka kai ga kama waɗanda ake zargi a wurare daban-daban na jihar.
Cikin waɗanda aka kama har da wani sanannen jagoran 'yan daba mai suna Matthew Adamu, wanda aka samu bindiga a tare da shi. Haka kuma an kama wani shahararren mai safarar miyagun ƙwayoyi mai suna Adamu Umar, wanda aka miƙa shi ga hukumar NDLEA domin ci gaba da bincike. Rundunar ta kuma yi nasarar ƙwato wasu makamai masu haɗari da miyagun ƙwayoyi da kuma wayoyin salula guda 29 da aka sace a samaman. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Rabiu Muhammad ya umarci rundunar ta musamman da su ci gaba da zage damtse. Daga jihar Filato kuma, mahara sun kashe akalla mutane 17 a ƙananan hukumomin Mangu da Bokkos na jihar Filato. Rahotanni sun tabbatar da cewa an kai harin ne a ranar Alhamis a ƙauyen Manja da ke masarautar da kuma Mangu da kuma ƙauyen Tangur da ke Bokkos. Bayanai sun nuna cewa maharan sun farmaki yankunan ne a lokaci daban-daban, yayin da aka kai harin Tangur wajen misalin ƙarfe 9 na dare. Shi kuma na Manja an kai shi ne tun daga gefen Almuru. Majiyoyi daga yankunan sun ce maharan sun buɗe wuta suka kashe mutane kafin daga bisani suka cika wandunansu da iska. A cewar majiyoyin, an kashe mutane bakwai a Mangu, a Bokkos kuma an kashe mutane 10. Sun kuma ce maharan waɗanda ke ɗauke da bindiga sun riƙa harbi kan mai uwa da wabi, sannan suka riƙa haura gidajen mutane suna karkashe su. Kazalika rundunar 'yan sandan jihar Filato bata magantu akan har-haren ba. Sakamakon kakakin rundunar Alfred Albo bai ce komai akan faruwar lamarin ba har zuwa wannan lokacin. Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma ku sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Ondo ta gano maɓoyar wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne, inda ta samu mutum biyu a gidan da ke yankin Efini a Koko. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Ayelade Olayinka ne ya bayyana hakan. Wani matashi mai shekaru 25 mai suna Arahman Sole ya fara shiga hannun 'yan bangar ne a yankin a ranar 18 ga watan Yunin da muke ciki. Bayan an yi masa tambayoyi da bincike a kansa, 'yan sanda sun yi nasarar kama abokan aikin nasa da suke aikata muggan laifukan tare, wanda ake zargin sun jagoranci jami'an tsaro zuwa wani gini mai nisa da ke cikin daji, inda 'yan sandan suka gano muggan makamai da suka hada da bindigu da aka kera na cikin gida, da zarto da gatari da kuma layu. A miƙa waɗanda ake zargi da kuma kayayyakin da aka kwato ga sashen yaƙi da masu garkuwa da mutane domin ci gaba da bincike. A nan ma dai rundunar 'yan sanda a jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutum biyu tare da sace wasu biyun bayan wani hari da ake zargin 'yan ƙungiyoyin asiri ne suka kai a Oko a ƙaramar hukumar Orum ta Arewa. Rundunar ta ce an kuma ceto mutum biyu, ciki har da mace wadda a yanzu haka take karɓar magani a asibiti. A cewar sanarwar ta mai magana da yawun rundunar SP Tochukwu Ikenga ya fitar, ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8:40 na daren ranar Laraba a ranar 19 ga watan Yuni. A mahaɗar da ake kira ta Total Junction da ke garin Oko, inda wasu mahara akan babura da ake zargi suka buɗe wuta. Harin ya jikkata mutane huɗu. Jami'an tsaro ƙarƙashin jagorancin kwamandan yankin Agota tare da haɗin gwiwar sojoji da rundunar ruwan Najeriya da hukumar tsaro ta NSCDC da jami'an bijilanti sun gaggauta zuwa wurin sun kuma karɓe iko da yankin. Sanarwar ta ce an samu nasarar ceto mutum biyu, ɗaya daga cikinsu mace ce wadda a yanzu haka tana asibiti. Daga ƙasashen ƙetare kuma, ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta ce wasu 'yan bindiga sun kashe sojojinta 34 a wani hari da suka kai a jiya Alhamis a yammacin ƙasar kusa da kan iyakar Mali. A cikin sanarwar da ma'aikatan tsaron Nijar ɗin ta fitar, ta ce 'yan bindigar masu tarin yawa sun kai harin ne a garin Bani Bango, inda suka kashe sojoji 34 da kuma raunata wasu 14. Sai dai sanarwar ta ce jami'an sojin nata Su ma sun yi nasarar kashe 'yan bindiga da dama a artabin da aka yi. Ma'aikatar tsaron Nijar ɗin ta ce ta tura da ƙarin wasu jami'an sojoji garin, inda suka gudanar da sintiri ta ƙasa da kuma ta sama domin bin sawun maharan. Sai dai garin na Bani Bangu na kusa da iyakar ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, yankin da ke fama da hare-haren masu iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyoyin Alƙa'ida da kuma ƙungiyar IS. A nan kuma ƙungiyoyin fararen hula da shugabannin gargajiya da kuma malaman manyan makarantun ƙasar Kamaru sun buƙaci shugaban ƙasar Paul Biya da kada ya tsaya takarar shugabancin ƙasar a zaɓe mai zuwa. Shugabannin sun ce Biya ya dakatar da yunƙurin tsayawa takarar shugabancin ƙasar duba da yawan shekarunsa 94 a duniya. Babu ta yadda za a yi ya kai ƙasar ga ci gaban da take buƙata. Ummi Muktar Koguna na da ci gaban labarin.
Ƙungiyoyin dai na ƙasar Kamaru sun yi kira ga al'umma da su yi amfani da ƙuri'unsu wajen kawo ƙarshen shugabanci na tsawon shekaru, wanda Shugaba Paul Biya ya shugabanci ƙasar na tsawon shekaru kusan 43. Paul Biya, ɗan shekaru kusan 92 a duniya kuma shugaban ƙasar da ya kasance na biyu a duniya cikin shugabannin da suka daɗe a kan karagar mulki, ya sake ayyana ƙudurinsa na sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar a zaɓen da za a gudanar a watan Oktoba 2025. Sai dai tuni sarakunan gargajiya da malaman manyan makarantu da kuma ƙungiyoyin fararen hula suka soki matakin shugaban, suna masu cewa ya yi tsufan da ba zai iya kai ƙasar ga matakin da take son kaiwa na ci gaba ba. A don haka suna masu buƙatar da ya kawo ƙarshen shugabancin ƙasar ta hanyar ƙin tsayawa takara a zaɓen da ke tafe. Matakin shugaban dai ya haifar da zazzafar muhawara, inda wasu ke goyon bayan takarar tasa yayin da wasu kuma ke nuna cewa ci gaba da shugabantar ƙasar a shekarunsa zai haifar da barazana a ci gaban dimokuraɗiyyar ƙasar. Dandazon al'ummar ƙasar ne suka nuna rashin goyon bayansu game da matakin shugaban, wanda kaso 65 matasa ne 'yan ƙasa da shekaru 30. Paul Biya ya ɗare kan karagar mulkin ƙasar a 1982, wanda wasu ke zargin shugabancin nasa cike yake da cin hanci da rashawa da kuma tauye haƙƙin ɗan adam.
Ministan harkokin wajen Iran Abbas ya ce ƙasarsa ba ta shiga wata tattaunawa da Amurka ba har sai Isra'ila ta dakatar da hare-haren da take kaiwa. Ya ce akwai saƙonni da dama daga Amurka suna neman su shiga tattaunawar, amma sun bayyana a fili cewa babu wani gurbi na tattaunawar har sai bayan wannan hare-haren. Ya ƙara da cewa ba mu da wani shiri na tattaunawa da Amurka kasancewar tana da hannu a wannan laifi. Ana sa ran ministan zai gana da wasu ministocin harkokin waje na Turai a Geneva a yau. Zama na farko da Iran ke yi da ƙasashen yamma kai tsaye tun bayan da Isra'ila ta fara sabon rikici a makon da ya gabata. A nan kuma ɗaruruwan 'yan ƙasar Isra'ila sun fara neman mafaka a tasoshin jiragen ƙasa da ke ƙarƙashin ƙasa a Tel Aviv sakamakon matsin lamba hare-hare da suke fama da shi daga wajen Iran. A cewar guda daga cikin masu neman mafakar, hare-haren sojojin kan Isra'ila masu ƙarfin gaske ne wanda ya tilasta musu neman mafaka a ƙarƙashin tashar jiragen sama domin su tsira da rayuwarsu. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan labarin. Rahotanni sun bayyana cewa sama da Isra'ilawa 8,000 sun rasa matsugunansu sakamakon wannan hare-haren na Iran wanda ake ci gaba da kaiwa a ƙasar. Wannan na zuwa ne lokacin da rikicin ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Iran wanda ke ƙara ta'azzara da kuma janyo ɗumbin asara ga fararen hula. Idan za ku iya tunawa cewa Yahudawa sun gudu sun koma 'yan gudun hijira a tasoshin na jiragen ƙasa. Bayanai daga asusun diya na haraji kan dukiyoyi na Isra'ila ya nuna cewa akalla buƙatu 30,000 ya karɓa daga jama'a masu neman a biya su diyyar lalacewar gidajen nasu. Wannan adadi mai yawa na Yahudawan Isra'ila da suka rasa matsugunansu ya nuna irin mummunar illar da rikicin gida da ya nuna irin mummunar illar da rikicin ke da shi a cikin gida.
Yayin da ƙasar Iran ke ci gaba da ruwan makamai masu linzami a kan Isra'ila, firgici da razani ya kama mazauna birnin Tel Aviv, lamarin da ya fara sanya wasu neman mafaka a ƙarƙashin tashar jiragen ƙasa domin tsira da rayukansu. Harin baya-bayan nan da Iran ta ƙaddamar na ranar Juma'a a yankin kudancin ƙasar, wanda ya sauka akan motoci da gine-gine kuma ya jikkata mutane kusan akalla 240, inda ya sanya shakku da barazana a cikin zukatan al'umma tare da zama cikin rashin tabbas da kuma rudani. A cewar guda daga cikin masu neman mafaka ɗan asalin ƙasar Indiya kuma mazaunin Isra'ila, Babu Chinaveri, ya ce hare-haren da Iran ta kai suna da matuƙar ƙarfin gaske kuma suna tsoratarwa ta yadda ba za su iya barin mutum ya yi bacci ba. Wannan ta sanya suka zo tashar jiragen ƙasan domin samun mafaka duk da harin ramuwar gayyar da Isra'ila ta mayar kan Iran ɗin. Amma har yanzu fararen hula na ci gaba da zama a cikin firgici. Ko da dai shi ma wani magidanci mai suna Roy Asrab, mazaunin Ramat Gan, ya kawo iyalansa zuwa tashar jiragen ƙasan, inda ya ce ko da zai ɗauke shi mako guda yana kwana a nan ba zai ƙosa ba, matuƙar zai samu tsira da kuma rayuwar 'ya'yan shi. Yaƙin da ya ɓarke tsakanin ƙasashen biyu a ranar 13 ga watan Yuni shekarar 2025 ya halaka Isra'ilawa kusan 600 da kuma 'yan ƙasar Iran 24. Yayin da yaƙin ke ci gaba da ta'azzara, Isra'ila ta mayar da tashar layin dogonta na ƙarƙashin ƙasa a matsayin wurin neman mafaka. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Yanzu kuma sai ɓangaren wasanninmu tare da wakilinmu a fagen wasanni, Mubarak Ibrahim Mandawari.
Tuni dai ɗan wasan baya na tawagar 'yan wasan Super Eagles Semi Ajayi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hull City da ke ƙasar Ingila a matsayi na aro tsawon shekaru 2. An buɗe tattaunawa tsakanin ɗan wasan Liverpool Darwin Núñez da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ke ƙasar Italiya. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Joan Garcia ya rattaba hannu kan kwantaragin shekaru 6 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Tuni dai aka fitar da jerin 'yan wasa shida wanda a cikinsu ne za a bawa guda gwarzon ɗan wasa a gasar Premier Ingila da ta gabata. Jerin 'yan wasan dai sun haɗa da Bruno Fernandes na Manchester United, Alexander Isak daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, Alexis McAllister daga Liverpool, Cole Palmer daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ɗan wasa Declan Rice daga Arsenal, yayin da Mohamed Salah daga Liverpool shine cikon na shidan. A nan kuma ɗan wasa Lionel Messi ya bayyana cewa shi da ɗan wasa Cristiano Ronaldo ba abokan juna ba ne, amma suna girmama juna. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai sallama, ga maimaicin muhimman kanunsu. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa sai bayan babban taron jam'iyyar ne shugaba Tinubu zai zaɓi wanda zai zama mataimakinsa a zaɓen shekarar 2027. Mahara sun kashe akalla mutane 17 a ƙananan hukumomin Mangu da Bokkos na jihar Filato. An ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Ondo ta gano maɓoyar wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne, inda ta samu mutum biyu a gidan da ke yankin a Okoko. Daga ƙasashen ƙetare, ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta ce wasu 'yan bindiga sun kashe sojojinta 34 a wani hari da suka kai a jiya Alhamis a yammacin ƙasar kusa da kan iyakarta da Mali. A madadin dukan waɗanda suka taimaka wajen kawo muku wannan labaran, sunana Hawa Umar Tila nake cewa ku huta lafiya.